Za mu fara kuma daga fara. To.
Ina muka tsaya?
Ka fara daga introduction kuma.
Ok, wato shi Paul mun tashi tare. Ni ina cikin family na Galadiman Gindiri. Ni ƙani ne a wurin uban uwar gidansa wanda ya haifi mam, wanda ya haife ta. Shi wana ne. To Paul mun tashi tare, abokina ne, muna tafiya har muka shiga makaranta tare a 1945. Muna tare muna makaranta. Muna cikin makaranta muka je har 1950 mun gama elementary ni da shi. To daga lokacin Allah ya tsaida karatun mu haka. Shi ya dawo ya riga ni zama a Gana, Gana Babba, wurin wani Igbo shi Mr. Joseph. Joseph ya koya mishi mota. Lokacin ni kuma ina blacksmith. To shi Paul kakansa wanda ya haifi mamansa shi ne Sarkin Gindiri Ili Idris, Sarkin Gindiri, shi ya haifi maman Paul. To muna tare a nan fadan Gindiri, amma a kasuwan Ali aka haife shi. To muka tashi tare haka, wani lokaci na wajen kakan shi, wani lokaci na gidan babansu a kasuwan Ali. Muna tafiya, mun zo ya zama driver. Bayan ya zama driver, ganin haka sai ni ma na shiga koyon mota. To na iya mota. Shi ya zauna farko a Vom, ya tuƙa motar Harɗon Vom, ya tuƙa motar Harɗon Bokkos, ya bari sai ya zo shiga a kamfanin Randall and Palmer wanda suka yi aikin Maiduguri, hanyar jirgi na railway. Randall and Palmer sunan kamfani. Daga wurin sai ya zo ya dawo BUAC. Ya tare da BUAC muna tare, yana bani motoci ina kaiwa su Emir Council na Maiduguri kamar Land Rover sababbi, tare da wani bature British wai shi Mr. Truscott. Truscott shi ne GM na BUAC a lokacin. To haka suke tare da Paul. Bayan ya bar mutanen railway ya dawo BUAC. Yana bani motoci ina kaiwa Emir Council na Maiduguri. To muna cikin tafiya sai Allah ya taimake shi ya gina gidan shi a kasuwan nama. Da ya gina gida sai aka yi aure da ita 'yata maman wa'innan. Ana cikin tafiya sai ya fara neman hanyar da zai kafa kamfani. Sai Allah ya taimake shi. To abin da ba ni iya riƙewa ba, banki ne suka ba shi kuɗi, ina jin ya karɓi aron kuɗi a banki. Ya zo ya fara sayan packer daga Tractor Equipment a Kaduna. An kawo packers nan aka kafa shi a nan. Sai ya zo ya kira ni ya ce to tun da abin mun kafa kamfani, ya kamata ka dawo nan mu zauna mu rolling wannan kamfani. To mun fara da packers nan ana yi haka. To kamfanin yana girma, yana girma, yana girma, muna nan tare. Har Allah ya taimake shi ya gama da wannan, aka sake samun hali ya je odan crusher daga German a ƙarƙashin wani bature wai shi Mr. Hamann da Mr. Robert da Peter Chida da Mr. Gwalfa. Su ne suka kawo crusher. Ni na kai LC, letter of credit, Lagos wurin Paul Dewa, director na Commerce, Bank and Commerce, bankin ba da loan, ni na kai check ɗin. An kawo wannan packers, a crusher wannan. To muka rabu da packer muka kafa wancan. Ni na zama head driver, na kula da duka su katafila da su dukkan wani abu a nan. Muna cikin tafiya haka, Allah ya taimake mu haka aka fara gina wannan office.
Shi Paul rayuwan shi ya rayu a cikin kyakkyawan yanayi. Mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai son zaman lafiya, kuma yana da wani baiwa da Allah ya mishi. Duk abin da ya gaya maka sai ka ga abu. Wasu abubuwan da suke faruwa yanzu ya daɗe yana gaya mu da yadda abin zai zo zama a Najeriya, yadda mulki zai zo zama, da yadda abubuwa suke juyawa, da wasu marasa gaskiya da za su rayu a duniya su tafi da ƙasar nan, duk ya gaya mun wannan. Ba gaskiya abin mamaki. Kuma ni ban taɓa raba Paul faɗa da wani ba, cewa yau Paul ya yi tashi hankali da wani mutum. Kuma duk abin zai gaya maka sai ka ga abu, ko ka yarda ko baka yarda ba. Kuma abin shi ba ya rufe mishi ido. Muna nan, duk wanda ya kawo kuka, yunwa ko neman abinci, zai shiga da kai, ba ruwan shi, kai musulmi ne, kai kirista ne, shi bai damu da wannan. Kuma wa'azin shi da yake yi, yana wa'azi ne irin nashi na addinin shi. Ni musulmi ne ni, amma shi na kirista, ba ruwan shi, yana wa'azinsa bisa ga da Bible ɗinsa ya ba shi. Kaji ko? Zai tafi gari ya wa'azi a nan, ya nan, yana aiki yana zuwa wa'azi, yana aiki yana zuwa wa'azi. Kuma abin mamaki, lokacin su Paul ba rikici irin wannan. Ba mu taɓa sanin rikici zai zo tsakanin Kirista da musulmi ba. Idan tafiya kenan ake yi har Allah zai ana nan tare, abokina ne, surukina ne, sana'ar mu ɗaya da shi. Har Allah ya zo ina nan, ni da kaina na yi resign daga nan. Ya tambaye me dalili, nace zan je in ɗan kafa wani business nawa na kaina, amma muna nan tare. Akwai lokacin da in na je Holman Brothers a nan, Holman Brothers a Kaduna, saboda yarda da Turawa suka yi da mu a nan, ko ba kuɗi zan ɗauko kayan zo da shi. Kuma har a gama kamfanin nan, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce Paul ya ci kayan shi ko ya yi wani rigima da wani. Kuma ya zauna gently da kowane irin mutum. Kuma duk yawan Hausawan Jos abokanansa ne. Alhazan nan manya-manya. In ka ga mutum bai zauna da Paul ba, to bai san shi ba ne. Shi baya zancen rikicin addini ne. Ya yi aikinsa kamar yadda Bible ɗinsa ya nuna masa. Kuma yana kira shi ga kowa, kowa, Paul kowa nasa ne, ba wani rigima ko cewa a'a, ni wannan ba na, duk wanda ya zo nan zai samu taimako. Mutum ne wanda ya rayu kuma ya sa 'ya'yansa sun zama mutane. Yanzu duk wa'innan, wannan shi ne na ƙarshe. Su Musa ya kai su Germany, su Dauda nan duk sun tafi US. Ba kowa nan lokacin, sai mu muke tafi da kamfani. Sun je kamar ba ya yi kuɗi, amma kamar sun tafi kawai, bai damu da su ba, sai dai wata ya ƙare a aika musu. Cewa amana cewa babansu yana da kamfani, amma bai yarda ya sa su a hanyar da za su je su lalace ko su ji daɗi cewa ai babanmu mai kuɗi ne. No, bai musu haka ba. Shi sa ga yau suka tsaya suka iya riƙe kansu. Saboda sun tashi a cikin tarbiyyar da ya musu. Ba za ka samu ɗan Paul lalatacce ba. Babu. Shi dalili ke wasu suka yi America, wayannan su suke nan. Domin ya yi musu kyakkyawan training. In ka duba yaran mutanenmu na Jos, 'ya'yan masu hali, daga za ka same su a gidan giya, shaye-shaye, amma nan babu. Ba ɗan Paul da za ka gan shi yau wai ya ɗau mota ya je yana raina mutane ko yana nan, ya musu tarbiyya. Sai da suka zama mutane, ya zo ya ja su ya ce to ku zo. In kun iya riƙe nan, in ba ku iya ba ya rage ruwanku. Abin da aka yi kenan. Yawwa, ku riƙe nan, ga 'yan uwanku suna America, ku ku tsaya nan. Musa ya gama Germany, ya samu koyarwa IBAC factory na Croatia, har yana yin yaren Germany. Suka dawo nan, shi ma Injiniya Yakubu, shi wannan ƙaninsu ya dawo tare da su wannan. Saboda tarbiyyar da ya musu, saboda su samu su iya riƙe kansu.
Kuma tun da suka zo ɗin, Allah ya taimake su, ba wanda ya zo ya tada hankalinsu, ko wani ya zo ce babanku ina bin shi bashi bai biya ni ba. Babu wannan. Wani ya zo nan ya ce ai ina bin ubanku kuɗi, ba taɓa ji ba. Ya riga ya gyara komai na duk abin rashin rayuwar shi ya gama. Har ya koma Allah ya kira shi. Paul bai taɓa rikici da kowa ba. Mun zauna a Adamawa tare da shi. Mun zauna a Jimeta, mun zauna a Lau, mun zauna a su BC kenan, duk ba inda ba mu zauna shi. Ni ban taɓa samun Paul da tashi hankali ko rigima da wani na raba su ba taɓa yi ba. Kuma duk Gindiri ba mutumin da ya san shi kamar ni. Na san halinsa, ya san halina. Kuma ya taɓa tara mutane a nan ya ce duk abin da na gaya musu, su bi za su ga abin ba kuskure. Allah ya riga ya haɗa ni da shi. Saboda haka a yau inda 'yan Plateau sun yi hali irin nashi, gaskiya da ba mu da damuwa. In ka duba gaba ɗaya, shi yadda ya training nan gurin, inda gwamnati za ta taimaki yaran nan, yau ai nan wurin ba zai zama haka ba. To ba wani abu da aka musu, suna iya ƙoƙarinsu ne da hikimansu da jarumta da ƙoƙari, shi ne ka ga wurin yake tafiya. Ka gani ko? Inda ce yau gwamnati za ta sa musu hannu, taimake su, a ba su loan, ai wurin ba zai zama haka ba. Saboda haka yaran tarbiyyar da suka samu wurin babansu